Ana son mace ta rinka kulawa da su. Kada namiji ya zo sumbatan ki kawai kuma sai ya ga bakin ki a bushe. Duk wani abin da kika san abokin halittan ki ba zai burge shi ba, yana da kyau ki koyi gyarawa. Baki shi ma yana da kyau gaskiya a ce ana shafa mishi abin da zai hana shi bushewa. Akwai wanda ba su damu ba, za ka ga leɓen bakin ta a bushe. Gaskiya ba a san mace da haka ba, ko namiji ma ba abin sha'awa ba ne a ce wai ga leɓen shi a bushe a bushe. Da haka akwai lip balm kala-kala da mutum zai rinka shafa ma bakinsa, idan kuma da zai rinka shafa ma leɓensa. Idan kuma kin gani ba kya so, to wannan man zaitun din da man kaɗan da kike shafa ma kafafunki da hannunki, idan kina yawan shafa ma bakinki, to bushewa sai dai kiga wani yana bushe, sai dai kiga bakin wani yana bushewa, ba zai rinka bushewa ba. So duk irin wa'annan abubuwan suna da kyau. Sannan time time zaki ki shafa wannan man kaɗan ko Vaseline ɗin ko wani abu, sai ki samu brush ɗin da kike goge baki da shi, ki ɗan bibbi a hankali a hankali. That is idan yana yawan bushewa. Idan kika ɗan shafa, sai ki bibbi a hankali, duk abin ki ɗan babbare su, ki ɗan babbare su, sai ya zama da bakin ki sai ga har ya ɗan yi pink haka mai kyau, bakin ki ya gyaru. So da irin wa'annan abubuwa, ko ba haka ba, a koyi gyara. Sannan akwai wanda za ku gani suna magana an bar datti ko ruwan me ake ce mishi, ruwan miyanta yana zuwa yana taruwa a taragon bakinta ne ake cewa ko menene Hausa da sai hankali. Yana zuwa yana taruwa a can ƙarshen bakinta, kun dai gane wurin ƙarshen bakinta, ba kuma ta damuwa. Kun sa akwai mutanen da irin wai ba san wai su rinka wai duba wai in ina kaza yaya kaza na yake shi, in ina magana wai ko dai datti yana zuwa, ai ko dai a kaza na yana, kun gane, akwai wanda duk ba su damu da irin wa'annan abubuwan ba. So zaki rinka sawa ya rinka jin kyamanki, zai rinka jin kyamanki. So duk irin abubuwan nan yana da kyau mu rinka kulawa da su. Sannan sai abin da ya shafi haƙori. Abin da ya shafi haƙorinki, baking soda shi yana da matuƙar amfani gaskiya a gidanki. Idan baki da baking soda, ki nemo baking soda, saboda shi gaskiya baking soda yana da amfanonuwa da yawa. Daga ciki shine har da gyaran haƙori, domin yawancin waɗanda suke muku abubuwan gyaran haƙorin nan, to akwai baking soda a ciki. Insha Allah akwai baking soda a ciki, saboda shi abu ne da yake bala'in sa farin haƙori. Idan kika samu baking sodan ki, ba wai sai kullum kullum ba, kamar yanzu bakin ki yayi datti, sai ki samu baking sodan ki, zaki dan samu brush ɗinki, sai ki dangwali ruwa. In kika dangwali ruwa, kika sa ruwa sosai a brush ɗin, sai ki zo sai ki dan dangwali baking sodan sosai, sai ki ta diddirje. An kika diddirja, ba diddirja zaki kaman kina yin brush no, zaki rinka yi kaman kina yi circling, kina yi, kina yi, kina yi, kina yi, kina diddirja, kina circling, kina har ki gama dirje shi tsaf. Zaki gani kina kallon madubi bakin ki har yana sheki. In kika yi so ɗaya, so biyu, so uku ma ya isa a jere. Daga nan kuma sai zuwa wani lokaci. Dama kina nan kina dubi, kina kallon madubi, yaya haƙorana suke, sun yi datti, ya kamata in wanke su. Duk irin wa'annan abubuwan fa ba ma mari da su, ba ma ba su muhimmanci. Sai ga matan aure ta zo ta zauna a wurinka, wallahi bakinta sai ya baka mamaki, sai ka fara tunani, anya wannan mijinta yana iya sumbatanta kuma kuwa? Domin da yawan mata mazan su ba sa iya sumbatan saboda irin wa'ina abubuwa. Sai ki ce wai mijina baya son kissing ɗina. Jama'a, ta ya za a iya kissing ɗinki? Bakin ki yana wari, baki san yana wari ba. Wannan haƙoran ki sun yi jajaye, baki sani ba. Kina tara abin nan miyau, baki san kina tarawa ba. To fa akwai abubuwa da yawa. Duk yanda namiji yake son ki fa, akwai abubuwan da gaskiya they are disgusting. To ba kowa ba ne fa zai iya jura. Da haka shi sa irin wa'innan abubuwan duk muke zazzaƙulo wa mata su, saboda wallahi mu rinka kiyayewa, mu rinka kulawa. Akwai wanda zaki ga namiji yana ta jajja baya da ke, baki sani ba ne, watakila ɗoyin jikinki ne. Ke baki san kina da warin jiki ba, ba ruwanki, baki amfani da deodorant, baki amfani da kuma baki san warin jikinki yasa yake ta ja baya da ke ba, yasa baya son ya kusance ki, yasa baya son ya kwanta da ke ba. Amma ke duk baki gane wannan ba. In kin yi brush da safe shikenan, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Ni fa ko wanka na shiga, in zan yi wanka so uku, idan har zan shiga in yi wanka, in ban yi brush ba, sai in ga kaman ba wanka ne ba, saboda zan ga kaman na wanke ko ina, ban wanke baki na ba, ko da ko na ɗebi ruwan wankan na zuba a baki na. Dan haka at least duk ragwancinki, kin tashi da safen nan kin yi wanka, da daddaren nan zaki sake, kin gama duka ayyukanki, kin yi wanka, yana da kyau ki sake wanke bakinki, ki rinka kula da bakinki. Sannan wannan baking sodan yana da amfani. Wasu sun ce wai a rinka sa gishiri da zaitun. Gaskiya gishiri da zaitun an ce suna lalata haƙora. Gishiri a haƙori yana lalata haƙora. So gaskiya ban ba, wannan ba good solution ba ne, amma baking soda Yana da amfani sosai, zaki iya ki amfani da shi, ba wai abin da zaki rinka brush da shi kullum kullum bane. Kamar yadda nace, bakin ki yayi datti kamar a wata so ɗaya, zaki iya ki ɗauka ki yi kamar so uku, zaki ga bakin ki yayi karkar in kika yi a jere, daga nan kuma sai wani lokaci. Sannan kina nan kina kallon madubi, idan ma baki da toothpick, tsinken sakace, kina da tsinke. Tunda wasu ba tsinke suke sa, tsinken da ake shara da shi a sa kuma a baki ba, to kina da tsinken da kika saba sakace da shi. Kina nan kina kallon bakinki. Wata za ta iya ta ci abinci duk sai ya mammakale mata, amma baki damu ba, ba kya duban madubi, ba kya kallon menene ya kamata ki gyara, menene ya kamata ki abin nan. To duk irin wa'annan abubuwan wallahi suna da damuwa, kuma suna rage soyayyar masoya, suna sa namiji ya rinka jin kyamanki, ke duk baki sani ba. Dan haka kina nan kina lura da bakinki. Duk inda kika ga abu ya mammanne kuma kin yi brush bai fita ba, me amfanin toothpick ɗin nan? Sai ki ɗauko ki bi ki ciccire dattin, ki ciccire dattin, ki ciccire dattin, duk kina kallo. Bakin ki ya zama very clean. Ki gaya min ta yaya zai ba zai wani ɗinki ba, ko da ya zo sumbatan ki, idan bai ji kanshi ba, ya zama dai babu wani abin da zai ji wani dole. Ba za a ce baki ba zai yi wani fitar da wani wari ko wani kanshi wanda ba mai daɗi ba. Ba a ce baki ba zai zama haka ba, amma abin da wa a so shine ya zama na har wannan odour ɗin yana so ya zance, yana so ya hana shi yin abin da ya kamata, because irin wa'annan small small abubuwan ba a damuwa da su. Amma idan ya zama na warin yana da yawa, sai ya zama na yana gudunki. To sai kiga an zo an ce baya kaza na ni tun da muke kwanciya bai taba sumbata ta ba. To ya za a iya sumbace ki? Shi fa rayuwar nan fa, duniyan nan fa harkan gaskiya da gaskiya ne. Wallahi duniya harkan gaskiya da gaskiya ne. Ban sani ba ko mutane za su fahimci irin wa'annan abubuwa. Duniya harkan gaskiya da gaskiya ne. Ba zai yi mutum ya zo yana duk abin da ya ga dama kuma ya ce yana expecting ya ga abubuwa yanda yake so ba. So da haka yana da kyau a ce kina lura da irin wa'annan abubuwa.